Aminci da salama ya sake tabbata ga ma'abota wannan gidaje mai albarka, maza da mata, manya da yara, tsofi da samari da dattawa, kowa da kowa. Ga sirrin na ƙarshe, shi kuma wannan na silke ne, ma'ana rigar yaƙi, ko ga 'yan farauta ko ga mayaƙa, ga ma'abota shiga daji. Ka sa kanka babu mai ce ma ƙala, duk wanda ya tunkare ka ya shiga uku ya bani ya lalace. Duk wanda ya nufe ka da zalunci sai dai uwarsa ta haifi wani, insha Allah. In kuma ta daina haihuwa an yi asararsu kenan. Saboda mugun yanayin hali da ake ciki na rashin tsaro, na rashin kwanciyar hankali duk duniya, yadda baka isa ka je ko ina ba. To shi wannan gashi nan dai kuna gani, wannan takarda wacce ake kiranta da Asma'ullahi Husna su 99. Za ku samu baƙaƙen takardu ne, za ku yayyanka su suma guda 99. Idan kuka yayyanka su guda 99, kowace ɗaya za ku rubuta mata badamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawwaha, iyaka nan. Sai ku ɗau suna ɗaya na cikin wannan takardar na Asma'ullahi Husna, su guda 99 ne sunayen. To haka za ku yi kowanne takarda a rubuta mata fadandama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawwaha, sannan sai a ɗau suna ɗaya, haka za a yi wa waccan takardar, haka za a yi har a ƙare su. Kun ga kun gama rubuta takardu guda 99 kenan, yadda su ma Asma'ullahi Husna su 99 ne. Bayan kun gama rubuta waccan aya da wannan sunaye, to fa cikon na ɗarin za ku samu duk ma'abocin neman ilimi na asraru, kai wanda baya nema ma, ba wanda bai san katimin nubuwa ba, katimin nubuwa, hatimin annabta. Yadda za ku ga wasu suna rataye shi, suna enlargement nashi a ɗakunan su, irin wasu za ku ga idan mata masu aihuwa za su aihu ana rubuta musu su sha, ko a nuna musu kawai idan suka kalle shi magana ta ƙare. Shi wannan katimin annabtan za ku samo shi, saboda bana gida shi sa ban ɗauki fotonsa ba na tura muku, amma duk ma'abota neman asrar da wanda ma ba sa nema da yawa sun san katimin nubuwa, hatimin annabta, wanda za ku gan shi an rubuta tawajjah haisu shi ta fa'in naka mansurun, da kewayen wani abu kamar kun sani dai, wanda ba su sani ba ma su nemi ɗaliban ilimi su ce musu menene katimin nubuwa, hatimin annabta. Da yawa suna da shi wallahi, sun rataye shi, sun yi enlargement a ɗakunansu. Bana gida, bana gida, shi yasa ban ɗauki hotonsa ba. Idan kuka same shi, shi za ku sake rubutawa, shi kuma za ku rubuta shi ne a koriyar takarda, koriya, sai ku rubuta ku naɗa layu dukansu sauran da baƙaƙen. Kun ga ya cika layu guda 100 kenan. To fa sai ku zaɓi ɗaya, in ma ku samu baƙin saƙi, baƙin saƙi na Fulani, ko kuma ku samu jan saƙi jajawur. Idan kuka samu layoyin nan za a raba su gida biyu, za a ɗinke 50 a gaba, za a yi riga ne, riga irin falmaran ɗin nan mara hannu, irin rigar Fulani. Za a ɗinke gaba, a gaba za a ɗinke ƙwaya 50, a baya ma za a ɗinke ƙwaya 50. Magana ta ƙare, aiki ya kammala. Kowacce da wajenta inda za a ɗinka ta, kar a haɗa wata da wata. Mutum idan duk inda za shi a faɗin duniya kawai idan ya sa ta ya fuskanci ko'ina, insha Allah ba gudu ba ja da baya, magana ta ƙare. Idan aka ce Aka neme ka ka zo za a yi yaƙi America misali, example, ko Afghanistan ko Syria ko Rasha da Ukraine, aka neme ka misali example, a ce ka zo ka shiga bataliyar yaƙi, kawai ka sa a barka ka tunkari ko'ina, babu gezau, ba gudu, ba ja da baya, in dai fa ba ka da tsoro. Yes, haƙiƙa. Saboda akwai da yawan mutane irin su North East, arewa maso gabas, inda ake yaƙe-yaƙe, irin 'yan bangas, bijilanti da suke sa kai suna gaba, sojoji na baya, yawanci sun shiryu da irin wannan ne wanda muka yi musu, wasu kuma suka yi da kansu. To ga shi sai a jaraba a fafata, ba kama hannun yaro, ba wasa a ciki. Duk inda mutum za shi ya sa a bar shi ya tunkara. Duk wanda ya ce zai nuna ma bindiga, ka yi gudu in yana da nisa, ka yi gudu afujajen, ka je ka rungume shi da bindigarsa, bai isa ya muku komai ba. Insha Allah ba makawa kun gama da kowane azzalumi. Daga Saidi Shiri Abdullahi Fafakmal, mai fadar asirin duniya da lahira. Wanda bai gane ba, 07085383978, 07085383978.